أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin kyalle ko a ce tawul, wanda za a gani yawanci ana shafe gumi da shi da sauransu. Ga abin da Shafi Gani a Nabalisi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 336, babu min babu da yake magana akan harfin yake cewa duk wanda ya mafarkin kyalle ko tawul ko fari ko ta kala wanda ake amfani da shi, lallai haƙiƙa mai yiwuwa ƙila aure ne, kuma a iya samun ɗa namiji. Idan ya zamanto musamman ma mutum baya da aure. Wasu ka ce a'a, mai yiwuwa ƙila abin da ya zo ya faru wani alkhairi ne zai faru, amma kuma kamunsa ana samun tsanani, don duk inda kaga an amfani da kyalle wajen share gumi, ƙila wahala ce aka sha. Wasu ka ce a'a, kai alkhairi ne za a samu, watan kuɓuta ne ko a ainihin kariya da za a samu daga dukkan wani abu na cutarwa, don yawanci in kaga an sa kyalle ana share gumi ma ɗin akwai natsuwa, don wani in wahala ta kai wahala da gudu ba a iya tsayawa a share gumi. Allah dai shi ke da sani a cikin wannan lamarin. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.